Yawwa, ya sunanki? Ya kuke da Momee Gombe? Mamaki ce Momee Gombe? Mamaki ce fa kika ce? Kin san Momee Gombe? Momee Gombe fa wannan fim ɗin Hausa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, yau zan zo muku da wani sab wanda zai baku mamaki. Momee Gombe dai da kuka sani, Momee Gombe a Kannywood, Momee Gombe a fim ɗin Hausa. Momee Gombe da take ta ikirari ita budurwa ce, ita budurwa ce, ita budurwa ce. Wasu ce jawara ce, ta yi aure ta fito, waye waye waye. To yau zan bayyana muku da ɗiyan Momee Gombe wanda tana under 12 years, ta kai darajar shekara 12. Kun ganta. Tana zaune a nan cikin garin Gombe, tana gidan kakanninta. Ɗazu ne na gamu da ita nake tambayar ta. Yarinya, ko ba haka ba ne ba? Kina zaune a ina ne? A gurin kakanninki. Ki ɗaga murya, ina so in gabatar masu da ke ne. Kina zaune a wajen suwaye?
Gurin kakanni.
To kun ga siffar Momee Gombe, kuma kun ga ɗiyar Momee Gombe. Wannan ita ce ɗiyar Momee Gombe, wato first daughter ga Momee Gombe kenan. Momee Gombe dai wannan tako da kuka sani fim na Hausa. Ga ta ga ɗiyarta, wanda kuma bai yadda ba sai ya duba kama.
Me sunanta?
Me sunanki? Sunanta Aisha, amma ce mata ake Aisha Momee Gombe. Kun san gidan Bahaushe ya kasance har ma wasu na zolaya ta, suna kiranta da cewa wai Momee Gombe. Wasu ma Momee Gombe suke kiranta kai tsaye. Ga ya sunanta Aisha Momee Gombe. Yarinya, sunan babanki fa? Sunan babanta Sabitu. Kaga kenan before Momee Gombe ta auri wannan mijin nata da ta ta shouting da shi a social media, sai da ta auri Sabitu baban wannan yarinya kenan. Da ta zo ta haifa wannan yarinya, sai ta fita ta auri wancan, shine wanda ya je ta shouting da ita a social media ya ƙara ɗaga sunanta. Saboda shouting da mutum a media yana saka kai suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ce taku Ramatu Giwa, wanda aka fi sani da Giwar Mata Empire. Ina muku fatan alkhairi. Akwai abin da yake yawo a wannan platform ɗin tsakanin shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau. Ni dai a kwanakin da na gansu kenan kan maganar Momee Gombe. Kai wannan bawan Allah, amfanin meye wannan abin zai maka? Riban me za ka samu? Waye ya ce maka tana ɓoye ‘yarta? Waye gaya maka tana ɓoye ‘yarta? Wanga abin da ka yi tsakani da Allah da Annabi, ka kyauta, ka yi adalci? Da kake fitowa kake faɗin wai ta ce ba ta da haihuwa, ta ce ba ta taɓa haihuwa ba. And so what? Dan ta ce ita budurwa ne, dole ne sai ta fito social media tana gaya ma kowa rayuwarta? Dole ne sai ta fito social media ta gaya ma mutane cewa ta taɓa haihuwa? Ko ta taɓa aure? Alhamdulillahi, yarinyar nan in ma ɗiyar Momee Gombe ne, to Momee Gombe, wallahi tallahi na karya miki ɗan kwali. Cikin mata 'yan chilling za ki ga mace ta fito tana ɗaure da su powers a gindinta, kai tana saye da jallabiya, tana kayayyaki ma za ki dinga ganinta da su. In jallabiya ne ma ba ta sa na 10,000, 20,000. Amma na rantse da Allah, in kika je kika ga 'ya'yanta na cikinta, wallahi sai kin yi tib da yawo. Kuma zawarawan ne, sun taɓa auren, sun taɓa haihuwa, suna sa sutura masu kyau, suna gyara jikinsu, amma ba su gyara 'ya'yansu. Amma wannan ɗiyar, in ma ɗiyar Momee Gombe ne, tabbas tana fim, tana samun kuɗi, wallahi kuma tana kula da 'yarta. Yarinyar nan ba da ganin fuskanta ma da kamalarta da komai nata. Na farko ka ga ɗiya mai tarbiyya. Na biyu, magana ma wuya yake mata, alamun tarbiyya kenan. Na biyu, yarinyar nan she's looking neat, she's looking so fresh, she's not looking unkept. Riban me zaka samu? Eh, kai bakinka da nata ne ta ce maka bata taɓa aure ba ko bata taɓa haihuwa ba? Ko dole ne labarin rayuwarta sai ta zo ta ɗora a social media kowa ya gani? Wallahi ko wannan yarinyar ka ci amananta. Na rantse da Allah, in ni ce Momee Gombe sai na yi karanka. In ni ce Momee Gombe, wallahi kotu za ta raba ni da kai. Sai ka nuna min yaya aka yi ka samu access da yarinya na haka ɗauko ta ka ɗora ta bisa kujera a shagonka kana mata tambayoyi. Ina ruwanka da ita? Kaga yarinyan cikin yunwa ne? Kaga yarinyan cikin tsumma ne? Balle ka ce a'a, ka fitar da ita social media kowa ya gani ya yi ma Momee Gombe faɗa cewa ba ta kula da ‘yarta? Babu kowanne daga ciki. Ka iska yarinyan nan cikin kamala, cikin sutura. Saboda haka idan ni ne Momee Gombe, wallahi sai na yi ƙaranka. Kar ka ji wasa.
Ya aka yi ka samu access da ɗiyata? Me na haɗa da kai ka ɗauko ‘yata, ‘ya mace wacce take da rauni, wanda kowa ke taka tsantsan da ita, ka ɗora ta bisa kujera ka sa ta taimaka wannan bidiyo? Yarinyar nan ba ta yi kama da ‘yar yunwa ba, ba ta yi kama da, she's not looking unkempt. Assuming she's looking unkempt, tana nan tana irin wahala. Okay, in ma cin mutuncinta kake so ka yi ita Momee Gombe ɗin, sai ka ci mutuncinta ta wannan hanya, sai ka ɗauko ɗiyar ka ɗora ka ce ku duba Momee Gombe ba tana da rufin asiri, ku duba wahalar da ɗiyarta take yi. Amma yarinyar nan ba ta wahala, baka ganta cikin ƙazanta ba. Saboda Momee Gombe tana celebrity, that does not give you any right ka fito social media ka yi interfering cikin personal affair ɗinta. Saboda wannan personal affair ne. Sannan akwai abu ɗaya da nake son mu sani a social media, abin da mutum yake so ka sani shine za ka sani. Abin da mutum bai so ka sani baka isa ka san shi ba, wallahi tallahi. Akwai mutanen da suke platform na social media ɗin nan, asalin sunansu ma ba da shi suke amfani ba. Akwai wayanda suke wannan platform ɗin, billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da suka so ka sani shine za su yi presenting. Abin da ba su so ka sani wallahi ba za ka san shi ba. Kuma alhamdulillahi, ka tambaye ta meye sunan uwarta, ta ce maka Momee Gombe. Ka tambaye ta sunan ubanta kuma ta faɗa maka. Aure fa, ka duba furucin fa da ka yi, aure, ta taɓa aure, ta taɓa haihuwa. Ba cewa ka yi ɗiyarta ‘yar gaba da fatiya ba. A'a, ta taɓa aure, ta taɓa haihuwa. So kai ka ɗauko abun ka zo ka yi bidiyo ka ɗora a TikTok, kai ala dole ka burge. Allah mu daina barin neman suna yana sa mutu muna zuwa length ɗin da bai kamata mu je ba. Ka burge kenan dan ka fito ka yi wannan abu? To alhamdulillah, ka tambi ɗiya sunan uwarta ta faɗa maka. Ka tambaye ta sunan ubanta ta faɗa maka, bata ce maka ban san babana ba. Ka ce tana wurin kakanninta, ta ce eh tana wurin kakanninta. So mu iya bakinmu. Yanzu in Momee Gombe ta fito ta yi ƙararka, sai a ce ba ta da mutunci, don me yasa ta yi haka? Wai bai kai ne ka taɓa ta. Wani irin rayuwa ne muke yi haka? Muna ganin tonon asiri da cin mutunci shine burgewa? Tonon asiri da cin mutunci shine zai burgar da mu koko zai shigar da mu inda bai kamata mu shiga ba? Ko aure 100 ta yi, ina ruwanka? Ƙaddararta ne a haka. In ƴar uwarka ce za ka fito ka mata haka? In kana son Allah ya rufa maka asiri, kai ma ka rufa ma mutum.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ba Allah da kake ta hakiki cewa akan wannan maganar. Kana magana akan Momee Gombe so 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 and so. So wadda Momee Gombe ta haifi kamar wannan, bata kai ta haifi kamar ta ba ne ba. Kuma ga kake wannan hakike cewa Momee Gombe da ta je ta haifi yarinyar nan ba aure ta yi ta haife ta ba. Ko ita yarinyar ba ta da uba? Ko a wahala kaga yarinyar da rashin kyan kama? Kowa ya ga wannan yarinyar ya ganta cikin kyan kama da kamala, tana lura da yarta. So what? Lallai da sai ta fito ta gaya wa duniya na taɓa aure a guri kaza, na auruwa ne wani nan da na aura na haifi wance kaza? Lallai ne sai ta fito ta faɗa? Ya kamata ka gane cewa kowane ɗan adam yana da tsarinsa, yana da sirrinsa. Yanzu kai da ka zo da ɓangashashen bakin ka kake ta wannan maganar, menene aibu a cikin abin? Kuma me kake so ka faɗa da kake so ka ce wancan ta yi aure kaza ba ta a to shikenan. Shi dama mutuwa aure so ake ai ta yayata shi. Mutum ya ce ya yi aure, mu ɗauka ta yi aure sau 1000 ko sau miliyan 1, ba aure ta ba? Kuma da ta yi aure, ita wannan yarinyar da ka gani ba gashi ta faɗa sunan mahaifinta ba? Lallai ne ta fito tana gaya wa duniya tana da Allah mutane? Dan Allah dan annabi, you have to leave mutane masu sana'ar Hausa film alone. Menene a ciki ne? Mutum nawa ne, miliyan nawa ne suka yi aure, suka haihu, suka ɓoye abin da suka auren da suka a baya ko suka mutum miliyan nawa ne? Sai kawai ɗan Hausa fim dan yayi shi kenan, shi ɗan Hausa fim ba mutum ba ne ba? Kaga wani ikon Allah, mutum ne kamar kai fa, wataƙila ma in ka fi shi tsoron Allah ka fi shi. Kawai shi kenan sai daga yin abin nan ga wata kai dala ka koma makaranta da Allah. Get out.